Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan ɗan yi jawabi ne akan wannan mawaƙi mai suna Ado Gwanja. Da farko dai sunana Alhaji Nura Ikon Allah Sai Kallo, wanda YouTube ɗina in ka shiga Ikon Allah Sai Kallo TV, a nan nake gabatar da 'yan ayyukana. To amma nakan so zan ɗan yi jawabi akan wannan mawaƙin Ado Gwanja. Magana ta dan Allah, Ado Gwanja, kana yin wasu abubuwa wanda ba sun wuce mizani akan al'amari. Yanayin waƙen da kake, tsakani ga Allah, mutane waɗanda za ka gansu da kima da kamala da mutunci, kakan sa su su shiga wani hali ko kakan sa su su yi kwaikwayon wasu abubuwa wanda kake yi. Da farko ka zo kai wata waƙa sama mata. Matan nan a islamiyoyi, matan nan a gidajen aurensu, matan nan wajejen fati, yara da ƙanƙanana, ka zo ka kwashe su suka yi sama. Ka zo kuma yanzu kai wata waƙa, muna ta ƙoƙarin yadda za mu yi kan wannan saman, ka zo kai wata waƙa wadda ake ce ma war. Matan nan ya kai ga kasancewa suka zo suka bi war ɗin nan, suka yi ta wargajewa a inda ba ma a buƙata. Za ka zo ka idda mace da kimata da kamalata, an ɗauki hotonta na war, an ɗora a saman social media tana yin rawar. Wata bazawara, wata mata aure, wata budurwa, wata yarinya ƙarama ta zo ta biyo war. Muna ta ƙoƙarin yadda za mu biyo akan maganar war ɗin nan. To yanzu kuma ga wata waƙa ka taho da ita, wai ita cas a so samu. To me kake nihi? Wanda za ka zo ka idda babban mace mai hankali, bazawara, budurwa, yarinya ƙarama, sai ka ga sun zo sun kama rawar wannan a so samu. To Ado Gwanja, wai me kake nihi? Mu ba faɗa za mu yi da kai ba, amma dai mukan baka shawara akan al'amura. Domin menene? Duk abin da za ka yi a rayuwa ta duniya, ka iya tuna cewar akwai tsufa, akwai mutuwa. In babu mutuwa da tsufa, kai kankin kanka ka yi ƙoƙarin yadda za ka aje wani rekod wanda 'ya'yanka ko jikokinka za su kalla su tabbatar da cewar mahaifinmu mutumin kirki ne. Dalilin ko da yasa nake maka wannan magana, Ado Gwanja, na tabbatar da cewar kai almajiri ne, ƙolo ne ɗan uwana. Bakin gwargwadon misali, ka san wahalar ilimi. Domin menene ka san wahalar ilimi? Iyayenka sun tura ka makaranta, ka samu cikakkiyar tarbiyya, ka samu cikakken karatu na sanin addinin Musulunci bakin gwargwadon misali. To Ado Gwanja, ina kira a gare ka, kamar yanda Ubangiji Allah ya riga ya sa kai masani ne, ya kamata akan wannan al'amuran naka ka yi sanin cewar inda za ka ɗora akan hidindimun neman kuɗinka. Domin in kana neman kuɗinka, ni ba zan zo in ce maka ko in hana ka ba ko in dakatar da kai, amma dai ya zamto cewar idan mutum zai aikata abu, ya zama wane irin abu ne za ka aikata. Kada ka bar ma 'ya'yanka da jikokinka da 'yan uwanka abin hiɗi domin kana ganin cewar rugugin duniya, jin daɗin duniya ya sauka a kanka. Ina kira a gare ka, wannan faɗakarwa ce nake maka, dan ba zan ce maka wai ko na fi ka ba ko wani menene, a'a. Amma dai abin da nake nunawa, magana ta dan Allah, al'umma mu tsaya mai nazari akan wannan abin wanda Ado Gwanja yake. Ka yi sama, ka yi war, yanzu ga ka da cas. To gaba ma ba mu san me za ka yi ba. Magana ta dan Allah, a cikin wannan al'amarin zan kawo ƙarshen wannan ɗan jawabi, ko in ce ɗan nasiha da neman Ado Gwanja. Idan kana buƙatar, kana son ka ganta, kana iya shiga Ikon Allah Sai Kallo TV, ka yi mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa. Al'umma, na gode.